Yake dai littafin za a iya dangana mun shi don saboda duk maganganun da ke cikin wani. Asali littafin ya samo asali ne a farko akwai lokacin da aka ɗanyi ambaliyar ruwa ɗin nan a nan gari shekaru 3 ko 4 da suka wuce ko. To lokacin mun yi latta a nan masallacin wanda suke magana akan ibtila'i, yadda Allah ke jarrabar bayi da dalilan da ke kawo ibtila'i da kuma hukumomin da ke ciki da yadda ya kamata mu fuskanci duk abin da Allah ya jarrabe mu da shi. Latta ce mai tsawo, kila waɗansu sun manta. To wannan dan uwa sai ya rubuce ta gaba ɗaya a rubuce, sannan kuma da kuma tambayoyi da ya masu muhimmanci kan abin da ya shafi tauhidi, rukunan imani, rukunan musulunci, alaƙa tsakanin rukunan imani da na musulunci, alaƙa tsakanin al-islam da tambayoyi dai a cikin tauhidi masu matuƙar muhimmanci. Shi ma a ƙasir muka yi duk sai ya haɗa sai rubuce, da haɗa sai rubuce sai kawo bisa ga cewa ya kamata a buga shi ya zama littafi. Na karanta shi gaba ɗaya ne dukkan gyare-gyaren da ya dace, saboda haka sai aka buga shi ya zama littafi. To kaga ta fuskar dukkan tunanin da ke cikin littafin dai tunani na ne da kuma bayanai na, amma wanda yake da falalaci ne ya rubuta shi ne dan uwa Malam Aminu Abubakar Kwasu, in ban na faɗi sunan daidai. Da haka kuma littafin shi ne aka kawo wanda ake, ina jin jiya an sayar da shi, yau ma haka, dan waɗansu yan uwa ne suka kawo daga Kano kan cewa daga nan kuma za su so nuri ke magana cewa duk wanda yake da buƙatar saya dai daga yau dai shine rana ta ƙarshe da za su sayar da littafin a ƙofar masallaci. Duk wanda yake da sha'awa zai je wurin sai saya. Wannan yake cewa akwai hadisi daga Abdullahi bin Zaid cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani ruwa daban banda wanda ya shafi kansa, ya zo ya shafi kunnen. Wannan hadisi da aka ruwaito aka ce bai haƙi ya ruwaito, sai aka ce amma Muslim ya ruwaito shi da cewa Annabi ya shafi kansa da ruwa wanda yake ba shi ne ragowar na hannayensa ba. Wannan duk yana nan cikin Ibn Hajar, sai cikin Bulugul Maram Ibn Hajar ya kawo su a ɗayan ban manta ba. Sai ya ce da ya kawo wannan sai ya ce wa huwal mahfuz. Abin nufi hadisin bai haƙi na cewa Annabi ya zo shafar kunne sai ya ɗebi wani ruwan daban na shafar kunne ya taɓa hannunsa da shi daban banda wanda ya shafi kansa. Haka wannan riwaya ta ce. To wannan riwaya da bai haƙi ya rawaito haka ya ce, amma a cikin riwayar Muslim abin da hadisin ya ce Annabi ya shafi kansa da wani sabon ruwa ba ragowar na hannunsa ba, wato ba ragowar na hannunsa ba wajen me, wajen wanke hannaye zuwa mirfaƙai. Da zai shafi kai sai ya taɓa wani daban. Sai Ibn Hajar ya ce wannan ruwayar ta ƙarshe ita ce wadda aka haddace daidai, wacce ta farko kuskure. Kaga wanda suke cewa tajdidul ma'i lahum suna kafa hujja da wacce ruwayar, ita kuma ruwaya ce da'ifiya. Hadisin ba cewa yayi Annabi ya shafi kunnensa da sabon ruwa ba wanda ya shafi kansa da shi ba. Abinda hadisin ya ce kamar yadda mahaddata suka haddato shi, Annabi ya shafi kansa da wani ruwa ba wanda ya wanke hannayensa da shi ba. Shikenan, kaga wannan daban, shafar kai muke magana cewa dama ruwan da ka shafi kai da shi da shi zaka shafi. Wannan kuma yake cewa an yi maganan kan cewa mutum zai iya yin liman, zai iya yin sallah a bayan bawa. Ka faɗi wannan magana ta ce dukkan mutumin da ya halatta ya sallah shi kaɗai, in dai sallah shi kaɗai in ya ta inganta, to in aka in yi limanci ma kuma limancin sa ya inganta. To wannan ya haɗa har da mutumin da yake da salisul bawl kenan, tunda shi ma in ya sallah shi kaɗai ta inganta, to kenan in yi wa mutane limanci ya inganta. Wannan tambaya ce mai kyau. Abin da kawai ka faɗa ba daidai ba da kace na ce, a'a, na ce malamai sun ce. Ani ba da cewa cikin musulunci ba karanta wani ke ba abin da aka ce. Yawwa, malamai da suka kawo ka'ida su cewa duk wanda ya sallah in dai ya sallah shi kaɗai ta inganta, to da haka in yi wa mutane limanci ma limancin ya inganta. Ba ka da daman ka ce ai limancin sa ba za a bi shi sallah ba. To yanzu sai mu tambaye ka, in yi shi kaɗai sallar ta yi? In ka ce eh, shi kenan. To nan wurin kaga bawa zai iya limanci, yaro wanda ba baligi ba zai iya limanci, fasiki zai iya limanci, domin dukkan waɗannan duk wanda ya sallah cikin kaɗai in dai ya cika sassan sallah ya ta inganta. To haka kenan yi limanci sallah duk wanda yake bayan sa ta inganta. Mai salatul bawl da ta kawo tambaya ta muhimmi a ƙwarai da gaske. Mai salatul bawl fi haƙƙihi huwa, kaga in yi sallah shi kaɗai ta inganta. To da haka duk wanda ya sallah bayan sa shi ma sallarsa ta inganta. Abinda malamai suka ce shine ba za a sa shi ya zanto limami ratibi ba na yau da gobe duba da larurarsa.
Limamin yau da gobe suka ce ba za a sa shi ba, shi ma sa shi suka ce karhanci ne, ba sa shi kai haramun ba. Ko bai so na matsala da kyau? To wannan shine za a magana game da wannan ko ansa game da wannan. Eh, mace ta yi mai dawa. To in ce wa in mata yan wata inganci neman ce ya halatta. Akwai wata tambayar? Na'am, bismillah, ina zuwa kanta. Wanda bai samu ba? Eh.
Dangane da akwai wanda suka yi magana kan zinari mata kuma wanda suka ko kuma suka hana.
To gyale ta wannan tambayar ba yau ba. Tana da lokacin ta insha Allah. Na'am. A mafi kyau dukkan addu'a da aka ce annabi ya ce kai za ka yi sai da larabci. In mutum baya yi ne da larabci sai ya faɗa da yarensa, ya halatta. Addu'ar dai ibada ko da wani yare aka yi ta, amma mafi kyawun al'amari shine ka yi cikin larabcin ta. Na'am. Rigakafi ya halatta. Duk addu'o'in da suke magana kai isti'aza suna nuna rigakafi kenan, tunda abu bai faru ba kake neman tsare kashi, ya halatta. Na'am. Shine me cewa mutum ya halatta don kwaɗayin ya samu mutane na gari su yi masa sallah kafin ya mutu, ya wasiki cewa ko da ya mutu da Allah a nemo su malam wani da wani su yi masa sallah, waɗansu mutane da yake kyauta da so gare su, ta halatta. Musamman idan ana raye gari a takuta tsakanin mutanen kirki da ba na kirki ba, tsakanin masu bin sunna da masu bid'a, kai wasiki cewa ga iyalin gidanka ko da na mutu a nemo al'umma daga masallaci kaza ko unguwa kaza ko wuri kaza su zo su yi mun sallah, wannan wasiya ce mai kyau, mutum zai iya yanta. Kuma lallai duk wanda ya wannan wasiyar iyalan su yi ƙoƙari su zartar da ita. Inda gari duk sunna ne kowa, ko alal aqalli 70 80% duk Ahlus sunna ne, kaga an rinjaye bid'a, ba buƙatar sai ka ce malam wani da malam wani. Amma in gari ya zanto a takuɗa ke ga sunna ga bid'a, ga sunna ga bid'a, to lallai ka nemi Ahlus sunna. Kuma wannan shine amfanin mutum ya rinka zuwa cikin mutanen kirki su san shi, dan in ma an ce wani ya rasu kowa ya ji eh na san ya je masa sallah. Amma idan mutum ya fahimci sunna yana bi shi kadai bai shiga cikin taron jama'a ba, kaga mafi karanci zai yi hasaran sallar mutanen kirki gare shi. In gida su taru su buga sallah kan ka ba su iya ba, kaga mutum ya yi hasara mai yawan gaske. Ga shi ko annabi ya ce dukkan wanda ya mutu aka samu mutum 40 da ba sa shirka, wannan ba ƙaramin sharadi ba ne. 40 da ba sa shirka suka yi sallah suka roƙi ceto cewa ya Allah ka samar da shi daga wuta, Allah zai bar su. Eh? To, ka ce an samu mutum sama da 40 sun yi masa sallah. To amma da aka duba mutane sun fi 40 yawa, an dai samu 40 wanda ba sa shirka, shi ma ya shiga ciki. To in ce maka me ya shiga ko bai shiga ba? Ya zama gwaran shi kenan wannan. Ka yi haƙuri saboda galibin tambayar ka kwana 3 a jere galibi irin wannan. Isa na san za ka samu haka, ka yi haƙuri. Ni ma jurewa ne, ni ma ka jure haka.